Naziru Sarkin Waƙa ya faɗi wasu abubuwa guda shida wadda yake nuni hukumar tace fina-finai ta jihar Kano zalunci take shirin masa. Mawakin ya faɗi abubuwan guda shida ne a hiransa da Radio Freedom a Kano, jim kaɗan bayan cika sharuɗan belin da ya yi aka sako shi. Na farko, a cewarsa bai aikata laifin da ake zarginsa ba, waƙoƙin sun jima da fita kuma ba shi ne ya yi dillancin fitar da su ba. Na biyu, ya ce bai taɓa kullatar wani cikin abokansa a harkan waƙa ba. Na uku, Nazirun ya ce shi ba ɗan masana'antar Kannywood ba ne, kawai dai zumunci ne a tsakaninsu kuma bai taɓa yin rijista da su ba. Na huɗu, ya ce ya ga abubuwan mamaki da nishaɗi a gidan yari. Ya kara da cewa mafi yawan da ya gani matasa ne kuma ya je kallon ƙwallon ƙafa a gidan. Sannan na huɗu, ya haɗu da jama'a da dama a gidan waɗanda suka nuna masa soyayya. Na biyar, ya ce ba ƙaramar wahala yake sha ba a lokacin da yake haɗa waƙa, hakan ya sa waƙoƙinsa suke zama fitattu. Naziru ya ce yakan shafe sama da wata guda ba tare da ya je ko ina ba don samar da waƙa. Abu na shida, Naziru ya yi alƙawarin zai fitar da wata sabuwar waƙa da za ta yi bayani kan rayuwarsa a gidan gyara hali. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi su.